Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda don Allah Hajiya Baba, babu wanda yake daidai a rayuwarki ne? Ban taɓa jin kin yabi wani ba, domin kowa a wurinki mai laifi ne da aikata ba daidai ba. Dubi yaron nan bawan Allah, ko shigar da ya yi bai kamata ki rinƙa ci masa mutunci ba. Yaro mai hankali da addini. Ta ƙarashe maganar cikin ɗaga murya. Ba ki san halin shi ba, shi ya sa kike faɗin haka. Ta ce tare da miƙewa ta fice daga falon. Bayan sun dawo sun ci abinci, Dad yake gaya mata tafiyarsu, wanda cikin farin ciki ta kalle shi ta ce, "Yauwa Dad, zan je kuma ga shi yau Alhamis, gobe lecturer da muke da shi ba zai zo ba. Ka ga zan yi weekend ɗina a can, sai mu sha hirarmu." Murmushi ya jin abin da ta ce yana ɗaga mata kanshi. "Bari na je na haɗa kayana." Ta ce tare da ficewa cikin tsananin kewarsa. A lokacin da suka isa garin Abuja, mai gadi ya buɗe musu katafaren gate ɗin gidan Momi. Ba ƙaramin razana suka yi ba, domin ko ita mom ɗin gidan ya yi masifar burge ta. Duk da ta ga komai a waya, sai dai ba kamar a zahiri ba. Su Janna iyayen hoto, duk cikin damuwar da suke ciki bai hana su ɗaukar hoto ba, musamman gadin da ya yi matuƙar burge su. Da suka shiga cikin falon sai kansu ya kwance, Janna ce kawai bata wani ruɗe sosai ba, saboda gidan da suke a London ya fi wannan. Mom ta wuce ɗakinta don ta watsa ruwa, tsayawa ta tana ƙarewa ɗakin nata kallo da aka danƙare dukiya. Tsarin gidan ya mata da komai da komai. Bayi ta shiga bayan ta tuɓe kayan jikinta ta buɗe showa. A hankali ta sauke ajiyar zuciya tana jin daɗin ruwan da yake rage mata gajiya. Bayan ta yi wankan ta ɗaura alwala ta fito tare da sanya kaya ta fara sallah. Da ta idar da sallah bata ƙara waiwayar kowa ba, ta ɗauki laptop ɗinta ta fara aiki, domin ta san yana can birjik yana jiranta. Wai lallai Halimatu ta tara dukiya irin wannan gida sai ka ce a ƙasar waje. Cewar Hajiya tana jinjina kanta. Masu aikin gidan suka fara kawo musu kayan abinci, wanda Hajiya ta ba da umarnin a sako musu ƙasa. Sakamakon gajiya da suka yi suna son miƙe ƙafa. Janna ta ce da Dad kawai suka yi cin abincin a dining a plate ɗaya, wanda ta ci cikin tsananin murna. Ba su yi wani hira mai tsayi ba suka kwanta saboda gajiya. Washegari da safe misalin ƙarfe 9 mutanen gidan suka hallara a falon don karyawa, kowannensu ya yi wanka ya shirya cikin alfarma. Kai, ina Halimatu? Ita ce kawai ban ganta ba. Maza Jannatu ki kira ta. Hajiya Baba ta furta tana kallon ta da ta tura baki alamun ba za ta je ba. Tun safe ta fita sakamakon aikin gaggawa da ya taso mata. Ta ce na sanar miki ba ta son ta tashe ku ne. Cewar Dad da yake saukowa daga upstairs. Kai, Halimatu ba za ta huta wa rayuwarta ba? Haba, mutum ya baro wata uwa duniya amma ba zai iya ba wa kansa hutun kwana ɗaya ba? Babu wanda ya ce komai sai Janna da ta taɓe baki ta ci gaba da cin abincinta. Kai, ni ba zan iya cin waɗannan abincin ba. Salon basir ya kama mutum. Domin in ban da dankalin Turawa babu abin da na gane a abincin nan. Shi ma sai da aka ɓata shi da wannan abun mai kama da majina. Gabaki ɗaya suka kwashe da dariya jin abin da ta ce. Yanzu Hajiya Baba nufin ki baki san ketchup ba? Gaskiya wannan ai sai ki ba da mu. Ai wallahi Anty Nalin gabaki ɗayanta bata waye ba, domin Hajiya fa ko custard bata iya sha ba, sai dai ta sha koko. Ai tana ba da su mom wallahi. To haka kawai sai na cuci kaina na yi ta cusa wa kaina abin da zai cutar da ni. Ai lafiya uwar jiki, haka kawai na kashe kaina lokacina bai yi ba. Ta ƙarasa faɗin hakan tana miƙewa, sai ta ci gaba da cewa, ni ba zan iya ci ba, ga girki zan je na yi. Ke Ngozi kike kowa? Za a samu ƙullun ƙosai ɗin nan da kuma farau-farau. Dariya suka ƙara kecewa da shi tab. Ƙulli a wannan gidan, sannu Hajiya Baba. Cewar Ummu tana gintse dariya ganin kallon da take mata. Shiga kicin ɗin ta tana ‘yan dube-dube amma ta rasa gane gas ɗin. Sai ta fito tana faɗin, ke Hafsatu, maza zo ki nuna mini yadda ake kunna gas ɗin. Wannan mai cinyayyen kan ko na yi magana ba ji na za ta yi ba.
Miƙewa ta yi ta nufi kicin ɗin ba tare da ta ce komai ba lokacin da Abi ya ce, "Ki duba mata, ba za ki rasa na sachet ba." To, ta amsa sannan ta shige kicin ɗin. Mom zaune a bayan mota da waya a hannunta tana duba saƙonnin da aka turo mata ta Twitter. Daina duba saƙon ta yi tana kallon tangamemen gate ɗin da aka rubuta Al Charity Foundation Center da rubutu manya a saman gate ɗin. Idanunta suka kawo ruwa, ta sanya hannunta ta share daidai lokacin da direba ya yi fakin. "Barka da dawowa, shugaba." Ma'aikatan gurin suka rinƙa faɗin hakan cikin girmamawa. Hannunta take ɗaga musu cikin murmushi har ta ƙarasa cikin ofis ɗin. "Barka da dawowa, uwar marayu. Haƙiƙa ƙungiyarmu ta yi kewarki ƙwarai." Rungume juna suka yi cikin farin cikin sake ganin juna. "Na yi kewarku gabaki ɗayanku, musamman ma ke aminiyata." Ta ce tana murmushi. Kujera ta isa gare ta ta zauna tana kallon Hajiya Turai da ta ƙaraso ta nemi kujera kusa da ita. "Ba ni da lokaci sosai, ina files ɗin da na ce ki ajiye mini, sannan ki tura ma wannan matar da za a yi mata aikin ƙoda?" Wayarta ta ciro tare da shiga cikin hotuna tana faɗin, "Tun daren jiya na tura musu domin har an yi aikin. Jiran farfaɗowar matar kawai muke jira." "Good. Aikinki na kyau, Ubangiji ya ba mu ladan hakan." "Amin," ta amsa. Sai kuma ta maida hankalinta a kanta bayan ta karɓi wayarta da ta gama kallon hotunan ta miƙa mata, ta mayar cikin aljihunta. "Wannan matar da ta damu kan tana son ganin ki, yanzu haka mun yi waya da ita, tana kan hanya. Ina fatan za ki jira ta. Saboda yanayin matar tana cikin tsananin buƙata amma ta ƙi yarda mu taimaka mata. Dole ke take son gani." "Eh, zan iya jiranta, amma in har ta ƙara minti 5 ba ta ƙaraso ba sai dai gobe. Domin ina da meeting." Ta ƙarashe maganar tana duba agogon hannunta. "Insha Allahu za ta ƙaraso, Allah ya sa hakan." Ta ci gaba da duba files ɗin da take yi. Wayar Hajiya Turai ta yi ƙara, da sauri ta miƙe tana faɗin, "Yauwa, ga ta nan ma ta iso, okay, ki shigo da ita ciki." Fita ta tare da ɗaga mata kanta wanda ba ta cika minti 10 ba sai ga ta sun shigo da wata mata. Cikin wani yagalallen hijabi da doguwar rigar da ta mutsutsuke. Duk yadda Mom ta so kar ta toshe hanci sai da abin ya faskara domin wani irin wari take ji yana tashi. Wanda bata san lokacin da ta kai hannu ta toshe hancinta tana jin yadda kayan cikinta ke hautsinawa ba. Inda Allah ya taimake ta bata karya ba don babu abin da zai hana ta amayar da kumallon. "A'a, uwa ba da mama, ko dai na fita da ita ne? Na ga yadda kike ɓata fuska, kar da yake amai. Sai da na gaya mata ta nemi duk irin taimakon da take so za mu ba ta, amma ta ce dole sai ta ganki." Hajiya Turai ta furta cikin ɗaga murya tana mamakin matar. "A'a, kar ki damu, ƙyale ta." Ta furta tana ƙoƙarin daure warin amma ta kasa. "Wayyo Allah, na shiga uku. Yanzu Hali nufinki ba ki gane ni ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamis, ka cuce ni. Ka maida duniya ta mara amfani. In har zan yi canzawar da Hali za ta kasa gane ni, ni kam menene amfanina a rayuwata? Muji," ta furta cikin tsananin mamaki tare da sakin wayarta ta ƙaraso gare ta. Ta kama ta ba tare da ta damu da warin ba. "Na shiga uku. Ke ce kika koma haka? Ina gayu da kyawunki, me ya faru kike wari tamkar kashi?" Ta riƙe ta tana girgiza ta tare da kallon mamaki, ganin yadda ta jeme tamkar mahaukaciyar da ta shekara tana hauka. Ta jera mata tarin tambayoyin da ta gaza amsa ko ɗaya sakamakon kukan da ya ci ƙarfinta. "Zuciyata ta kasa yarda ke ce wannan, Muji. Ina iyayenki suka bar ki cikin wannan halin? Na shiga uku. Ke ce yanzu haka? Don Allah Hajiya ki sake ta, kar ki shafa ma jikinki warin da take yi. Idan ma kin san ta ne to ki bari ta daina wannan warin." "Ƙyale ni Hajiya Turai, baki san wace ce ita a gare ni ba. Saboda ita ɗin ƙawa ce a gare ni, wanda ƙawancenmu ya rikiɗe ya zama ‘yan uwantaka. Tana daga cikin mutanen da suka ƙarfafa mini gwiwa a kan kafa wannan ƙungiyar, ta kuma taimaka da hannunta har da gudunmawarta. Daga baya bayan ta yi aure na neme ta na rasa, don Allah ki ba mu guri." Jin abin da ta faɗi ya sa ta ɗauki wayarta ta fita tana waiwayen matar cikin tsananin mamaki domin farkon zuwanta sun yi tunanin mahaukaciya ce. "Me ya faru kika dawo haka? Ina Kamis ɗinki? Ta yaya aka yi ya bar ki cikin wannan halin?"
Duk da irin son da ya nuna miki, domin zan iya cewa soyayyarku ita ce na farko da ya fara jawo hankalina. Na fara soyayya. Kuka ta ƙara fashewa da shi, me kike so na gaya miki akan Kamis? Domin abubuwan da dama sun faru wanda suke sawa nake jin na tsani kaina da ranar da na fara sanin shi a duniya. Haƙiƙa ya cutar da rayuwata hali. Labari ne mai tsayi wanda ba zan iya gaya miki a halin yanzu ba domin yunwa nake ji, rabona da abinci kwana 2 kenan. Ni kaina daudar jikina ji nake kamar zan amayar da 'yan hanjina. Ƙara kallon da ta yi cikin mamaki tana ƙara mamakin wai wacce take 'yar ƙwalisa ita ce ta dawo haka? Lallai rayuwa ba abin taƙama ba ce. In ta tuna da turare in har bai kai 50K ba, duk ƙamshinsa ba ta iya fesawa. Kai, wai me wasu mazan suka mai da mata ne? A koda yaushe sun mai da mu wulaƙantattu, su yi duk rashin mutuncin da suka ga dama a kanmu saboda sun san Allah ya haɗa rayuwarmu. Ba za mu iya rayuwa sai da su ba. Ta tambayi kanta cikin tsananin ɓacin rai tana kallon yadda aminiyarta ta koma saboda taɓon ɗa namiji wanda ita ma tana ɗauke da shi. Mu je gidana ki yi wanka ki canza kaya sannan ki ci abinci. Sai mu tuna bayan rabuwa. Ta ce tana kama hannunta cikin rashin ƙyanƙyami. A lokacin da suka fito mutane suka rinƙa kallon su cikin tsananin mamakin ganin tana riƙe da hannun matar da in ta matso su za su iya guduwa domin ba ta da maraba da mahaukaciya. A mota babu wanda ya iya magana a tsakaninsu sai Muji da take kallon unguwar da suka shigo mai tsananin kyau da gidaje masu kyau na fitar hankali. A lokacin duka mutanen gidan suna zaune a falo suna kallo banda Janna da take zaune gefen Dad tana ta chatting da Huzaifa yayin da fuskar ta ke saukar da wani irin tsadadden murmushi. Da sallama ta shigo cikin falon, Muji na biye a bayanta wanda ta tsinke da kyawun gidan sai kawai ta fara tasbihi ga Allah Maɗaukakin Sarki. Domin wannan gida ya cancanci a kira shi da aljannar duniya. Da sauri Janna ta miƙe cikin zabura ta ɓoye a bayan shi wanda shi ma ya miƙe yana kallon matar cikin mamaki da tuna san inda ya taɓa ganin fuskarta. Mom, who is she? She looks like mad woman. Ta ƙarashe magana tana toshe hanci don har ta ji amai zai zubo mata. Watch your mouth. Wannan, she is friend of mine. We ran off today. No, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya ma za a yi wannan mahaukaciyar matar ta zama ƙawarki? Mom, ta ce tare da rugawa cikin bayi ta fara kwarara amai. Halima, yanzu taimakon ya wuce ki taimaka a waje sai kin kawo su gida? Ai wannan gidan mahaukata ya kamata ki kai ta. Cewar Hajiya Baba cikin zare ido. Ta kalli Dad da fuskarsa take cike da alamun tambayar wace ce. Tare da mata kallon sani ta ce, na san ba lallai ba ne ku iya gane ta ba, domin duk kusancin da ke tsakaninmu na kasa gane Muji. ‘Yar Kaduna wacce muka yi jami'a har tana zama a gidanmu. Ta ƙarashe maganar cikin kuka tana rungume ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ina za ki da mu? Ke Mujidatu, me ya same ki, ina mahaifiyarki? Hajiya Maryama da mahaifinki Alhaji Sani. Kuka ta fashe da shi ta nufi Hajiya Baba za ta rungume amma sai ta matsa tana toshe hanci saboda wani irin ƙarni da ya tunkaro ta. A'a, ki dai bari ki yi wanka, wannan wari sai ka ce kin yi kashin kwance. Cewar Hajiya Baba. Zubewa a ƙasa ta yi tare da sakin wani irin kuka tana faɗin sun mutu, ba ni da kowa, kowa ya guje ni Hajiya Baba. Zare idanunsu suka yi cikin jimamin jin mutuwarsu da suka zamo kamar 'yan uwa a baya. Oh, rai baƙon duniya. Allah ya ji ƙansu da rahama. Hatsarin mota suka yi? Cewar Hajiya Baba cikin hawaye wanda ta kasa ba ta amsa sai girgiza kanta da ta tana share hawaye. Mom kuwa kuka ta fashe da shi tare da canta cikin ɗakinta domin ta kasa cewa komai. Irin ƙaunar da kular da suka yi mata yake dawo mata ƙwaƙwalwa wanda ba za ta taɓa manta hakan ba. Ki yi shiru, ki yi wanka. Ga kaya ki shirya, bari na sanya a haɗa miki abinci. A falo sun yi jugum-jugum, Dad kuwa tsananin mamakin yadda ta koma yake yi. Tunawa da lokacin da suna jami'a ita ce take Amshe gasar wanka da ɗaukar gayu. Amma dubi yadda duniya ta yi mata ɗaurin goro, ta wuntsilar da ita cikin duniyar da ta yanke zumunta da su. Please Mom, I can't believe that. Ki kawo mana mahaukaciyar mace cikin gida? Haba. Ai ya kamata ta dinga tunani saboda ba zan iya cin abinci ba idan ina ganin ta. Ta ƙarashe maganar tana yamutsa fuska. Janna, ki iya bakinki, ba zan lamunci rashin kunya a gare ta ba. Wanda in kika ƙi ji, zan mummunar saɓa miki. Wani irin kallo ta yi mata, sai kuma ta kalli Dad da ya kasa mata magana tunda ta fara maganar. Ki taimaka mata. Ki taimaka mata kamar yadda kika saba, amma ba zan lamunta wata ta shigo mana cikin rayuwarmu ba. Don Allah Dad, ka ce ta bar mana gidanmu. Shiru ya yi ba tare da ya ce komai ba. Mom ta juya za ta shiga kicin don ba da umarnin a shirya mata abinci. Sai ganin ta ta tsaye da brush a hannunta. Turus ta tsaya tana kallon ta cikin jin kunya, wanda ta tabbatar wa kanta da ta ji duk abin da Janna take cewa. Na kasa buɗe shower ne kuma na duba ban ga makilin ba. Ta faɗa cikin sanyin murya yayin da idanunta suka kawo ruwa. Tana jin babu daɗi a kan abin da ta ce. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.